Bukin ɗaukar sabbin ɗaliban Kwalejin Kimiyya da Fasaha ta Gwamnatin Jihar Zamfara da ke nan Gusau, wato ZACAS, waɗanda za su yi karatun kwasa-kwasai daban-daban a wannan zango, shi dai ne na farko da gwamnan da ke kan mulki ya halarta tun bayan da aka kafa kwalejin fiye da shekaru 23 da suka gabata.
I will observe the rules.
I will observe the rules And regulation of the college.
and regulation of the college.
Gwamna Dauda Lawal ya dai taya ɗaliban murna bisa samun gurabun karatu da suka yi a kwalejin, tare da yin kira gare su da su zama jakadu na gari ta hanyar mai da hankali ka'in da na'in ga karatunsu da kuma kauce ma duk wani nau'in rashin tarbiyya. Gwamnan, wanda ya ce yana bibiye da lamuran kwalejin tsawon shekaru, ya yaba da irin namijin ƙoƙarin da ta yi kawo yanzu wajen sauke nauyin da ke kanta, lamarin da ya sa ta yi wa takwarorinta fintinkau a wannan fage. Gwamna Dauda Lawal ya jaddada aniyar gwamnatin sa na ɗaukar ƙwararan matakai na farfaɗo da ɓangaren ilimi a jihar nan ta hanyar samar da kyakkyawan yanayi da zai baiwa kowane ɗan jiha damar samun ilimi mai inganci a kowane mataki. Gwamnan ya ce yana sane da tarin ƙalubale da yanzu haka suka dabaibaye kwalejin, inda ya ba da tabbacin abin da ya kamata don shawo kansu.
We are coming with robust programs to make sure all these issues are resolved within the shortest possible time, inshallah.
Kwamishinan ilimi na jihar Zamfara, Malam Yahaya Madawaki, wanda ya ce halartar bikin da gwamnan ya yi da kansa na jaddada irin mahimmancin da ya baiwa ɓangaren ilimi, ya ce ma'aikatar za ta yi aiki hurjanjan wajen aiwatar da muhimman shirarruwa da tsare-tsaren da gwamnati ke da su a ɓangaren ilimi da manufar ciyar da jihar nan gaba cikin hanzari. Tun farko a jawabinsa, shugaban kwalejin fasaha da kimiyya ta jihar Zamfara da ke nan Gusau, Dr. Yakubu Sanusi, ya ce zuwa yanzu kwalejin ta yi dubban ɗalibai a fannuna daban-daban, inda wasu su ma yanzu haka suna da digiri na biyu da ma digirin digirgir. Jimillar ɗalibai 2,369 dai ne kwalejin ta baiwa gurabun karatu a shekarar karatu ta bana. Jamilu Ibrahim Gusau,